Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Fasaha. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda duniyar fasaha take taimakawa wajen tattali ko kuma killace al'adar Bahaushe. Ya haka ya faru? Ku bi mu a cikin shirin inda za mu tattauna daga Abu Ubaida, matashi daga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Malam Abu Ubaida, barka da shiga Duniyar Fasaha.
Barka.
Za mu so mu san wane ne kai a takaici.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana dai Abu Ubaida Sani, ni ɗalibi ne ɗaya daga cikin ƙananan ɗaliban Hausa masu son Hausa kuma so na matuƙa. Na yi karatu don shekarar nan na 2017 na kammala a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. To game da wannan kafa kuma ta Amsoshi wanda take killace harshen Hausa da abin da ya shafi harshen kansa da al'ada da kuma adabi na Hausa, na samu wannan so a zuciya na ne wani abu, wannan abu na irin wannan yunkuri tun lokacin da nake secondary school. So bayan na kammala kuma zuwa na jami'a Abin ya
abin ya karu. To kamar yaushe aka fara wannan feji ko kuma dandali na Amsoshi?
To Kamar yadda na ce maka, ina da wannan huɓasa kan tintini, ina ta ƙoƙarin sanin yadda zan yi. Na samu waɗanda suke da kafa na internet website da dama na Hausa, musamman a Sokoto da wasu har Kano nan, amma abun bai yiwu ba har sai da na haɗu da wanda ake kira Shehu Awal, wanda shi masani ne a wurin, kuma shi ma yana da kafofin intanet sa na kansa wanda ba na Hausa ba. So
To wannan shi ya taimaka kenan.
Eh, da haɗin gwiwansa.
Kamar Kai ka ce Hausa education ka karanta, shi ya karanta. Haɗuwa kuka yi ko kuma taimaka ma yayi wajen fahimtar ya za a yi ka ƙirƙira?
Eh, duka biyu zan ce haɗuwar muka yi, kuma ya taimaka min, saboda kaman in za a gina gida ne, akwai abin da ya iya, akwai kuma abin da bai iya ba ni na iya. Kaman ni na san Hausan, shi kuma bai san Hausar ba. So ni ne na san yadda za a sa kaza a wuri kaza, yadda za a yi abubuwa da muhimman abubuwan da ya dace a saka, saboda kamar yadda na faɗa maka, wannan na ilimi ne kawai, ba wai fage ne na sharholiya kawai ko na jin daɗi ba.
Wato ba To kamar su waye suke rubutu a fejin, tunda na ji kana magana ilimi ilimi?
Yanzu a haka muna da rubutu na farfesoshi, professors kenan, sannan da na daktoti a fannin Hausa.
Wato manya ne wanda suka san yaren suke rubutu a kai.
Muna da rubutu sama da kaman guda 300 wanda aka rubuta yanzu haka na a ciki, bayan na wasu mutane daban-daban.
To kamar ka ce mu koma kan ainihin fasahar, ka ce kamar interface da kuma ƙirƙirar fejin, kai ne kake da ilimin Hausar, shi ne ya yi fejin ko kuma kulawa da kai ya ce i kaza i kaza ka yi, ko kuma ya?
Eh, yawanci kamar yadda ɗazu na fara ma misali da ginin gida, kamar ginin gida ne, in nan ɗaki ne, ni ne na san a Hausa akwai muna da adabi, a adabi ya kamata mu samu ilimin harshe a ƙasansa da ilimin tsarin sauti da sauransu.
Wato kamar dai wajen yin catalog kenan a yadda suke ce mushi.
Don haka- Haka, don haka sai ina nuna masa nan ya kamata mu sa suna kaza, ga yadda ya kamata, nan kalmar nan baƙin na da ƙugiya, nan kaza za a sa, sai a tsara shi yadda mutane za su kalle shi a kan kwamfutocinsu da kuma wayoyin hannu da abubuwa makamantan haka.
Fahimtar da nake son ka gane shi ne, waye ya yi aikin? Kamar in ka duba a yaren kwamfutoci akwai HTML, akwai CSS, akwai JavaScript, amma kuma sai aka samu wasu packages ake ce musu waɗanda suke sauƙaƙa wajen kamar WordPress, Joomla, Bolt.
WordPress.
Kamar da wanne kai amfani wajen?
Mun yi amfani da WordPress ne.
Kun yi amfani da WordPress. Kamar kun kai kamar tsawon wani lokaci kuna ƙirƙirar wannan?
A zuwa yanzu wata 3 ne kaɗai muka yi muna yi. Don shi ne ma mutane da dama in sun muka faɗa musu haka suna mamaki. Abin da kawai nake faɗa musu shine aiki tuƙuru da ake. Wata rana za mu zauna tun bayan isha, mun ajiye abincin mu, za mu yi ta yi har asuba, har ma wani lokaci ba mun yi asuba mun dawo mu ci gaba da yi.
Wato irin da yadda programmer suke cewa 404 bacci bai samu ba.
Hakan dai.
Abin da kuke
Ba za mu ji baccin ba, saboda burin mu kawai mu ga mun bunƙasa wannan abun. To gaskiya ko ni wani lokaci ina zauna ina mamakin irin tarin ilimin da muka ɗora a ciki.
To kamar dawa da wane ne zai iya zuwa wannan feji?
Kowa zai iya zuwa, kawai iyakaci kamar yadda na faɗa maka, amsoshi.com, amsoshi.com, ko da ta Google ne mutum ya shiga ya rubuta amsoshi kawai zai kalli wannan shafin. Kuma wani abun farin ciki shine, kuka na dama a koyaushe shine in mutum English yake karanta ko kuma wani course zai daban wanda ba Hausa ba, zai iya kulle kansa a ɗaki, in dai yana da waya ko kwamfuta zai hau intanet zai ɗauki duk abin da yake so, in a sami zai in menene. To insha Allah abin da muke so mu fidda Hausa kenan zuwa wani lokaci a ce akwai abubuwa da dama akan intanet wanda zai sauƙaƙa
Wato irin ragowar yarurruka na duniya da za ka iya koya kana ɗakin ka, so kuke kuma wannan dandali ya zamto ya shigar da Hausa.
a ce Hausa ta shiga wannan ta shiga wannan jerin. Bayan wannan, wani amfaninsa shine abin da ake cewa plagiarism, shine satan basira. Idan wani ya yi wani kundin digiri kamar project ko wata paper, muƙala ya rubuta a Ɗan Fodiyo misali, wanda yake Zaria bai san da an yi wannan malaman ko wani abu, ba dole ne hannunsa ya je kan wannan ba.
Malaman
Wani ɗalibi zai ɗaukowa ya yi amfani da wannan, kawai wankewa zai ɗauki duk abin da yake ciki ba yawa.
ba sai ya ɓata lokaci ba, wato fejin zai hana wannan.
To amma in yana kayi an gan shi cewa malamin yana duba, ai an riga professor wani ko Dakta wani ya riga ya wannan aikin, don haka cikin sauƙi zai gane wannan aikin ba za a yi shi ba saboda to don haka ya hana plagiarism kenan
Ba naka ba ne. Wato ya taimaka wajen ƙara bunƙasa ilimi again.
wajen a wannan fanni.
To kamar me kuke shirin ƙarawa a fejin, tunda a wata 3 an samu rubutu kusan 300?
To gaskiya muna da zimmar a ce duka fefofi da ake gabatarwa, takardu a wajen tarukan ƙarawa juna sani, muna karɓan irin wa'annan da kundayen digiri da ake na ɗaya da na biyu har ma da na uku a wurare daban-daban. Ko da ma ba mu ɗora shi gaba ɗaya ba, mu ɗora ƙumshiya nasa, table of content kenan, da kuma abstract nasa, shine tsakure kenan, saboda kowa zai iya hawa ya ga ai kafin ya kundin digirin sa ai an yi irin wannan rubutun, don haka kada ma ya ɓata lokacinsa, sai dai kawai ya nema ya karanta.
Ya ga me aka yi. Wato to kamar ɓangaren adabi, an yi abubuwa da yawa a ɓangaren adabi kamar yadda na duba a fejin na gani.
Eh,
Kamar ya za ka ba matasa shawara a adabance, tunda na ga har da waƙoƙin irin su?
gaskiya to ka san aka ce har masu kallon waƙa abu ne mara kyau, an ce hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. A koyaushe in dai kana da zuciya adabin ka ɗau, akwai fasahan da dole zaka tsinta a ciki, akwai wani ilimi a ciki irin waɗannan waƙoƙin da sauransu. Saboda haka ne ma a waƙoƙin kala-kala ne, ka san akwai na zamani wanda ake yin su a studio, akwai rubutattu da sauransu. Duk wannan mun rarraba shi yanda in ma baka son irin wannan akwai irin wanda kake son. Kuma akwai waƙoƙin da in mutum ya zo wani yana yi, ba dole ne ka ji abin da yake faɗa ba, amma za mu saurara mu rubuta. Muna amfani da ƙwararru a fannin, za mu rubuta shi yanda yake da kyakkyawar Hausa, orthography mai kyau, za mu saka shi yanda in mutum ya zo zai karanta, ko da ya saurara ya riga ya ga abin gashi nan a rubuce yanda yake.
Ya ga menene a ciki. To Malam Abu Ubaida, mun gode. Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, inda muka tattauna da Abu Ubaida wanda ya karanta Hausa, bai bari Hausa ta sulluɓe ba, sai ya amfani da duniyar fasaha wajen ganin an bunƙasa yaren Hausa dan ɗan Hausa da kuma wanda ba ɗan Hausan ba ma da yake son koyar yaren Hausa. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba inda za mu sake tattauna a kan wani muhimmin buƙatu ko kuma muƙala. Mu haɗa shiri gaba, a huta lafiya.